Ba. Janar na kallon Hajiya Amina bayan ya shiga har inda suke ya ajiye mata farin takarda a gabanta. Hajiya Amina take ɗaukan takardar ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, biyu har uku. Hanan kuma zan kai ta a yi DNA test, zan gano 'yar wace ce. Sannan idan na gano ba 'yata ba ce za ki tafi da ita." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita ya shigo tare da sojoji murɗaɗɗu har biyar yana kallon su ya nuna musu Anta Sana. Ya ce, "Ku bi duk hanyar da za ku bi sai ta furta muku inda takardun gidajen da take siya da motoci suke." Suka ce, "Yes sir." Juyawa ya fice daga babban guard room ɗin. Inna ce tsaye tsakar falon ta yi mutsi-mutsi da ido tana bin duk masu kallon akwatunan kayan Nihad da kallo, domin kada a nemi komai a rasa. Akwatuna 12 ne tsadaddu, shida iri ɗaya, sauran shidan ma irinsu ɗaya. Kayan ciki kuwa sai son barka. Anty Jamila da ƙawarta da wata ƙawar Momi ba su siya mata kayan banza ba. Kaya ne na gani na faɗa masu tsada. Matan yayan Abba ne da 'yan uwa da abokan arziki cike a falon ana ganin kaya, kowa sai sa albarka yake. Umma dai na zaune a one seater sai bin kowa da kallo take ba ta cewa komai. Gaba ɗaya ta yi baƙiƙƙirin kamar ba ita ba. Ita fa har yanzu gani take za ta farka ta ga duk abin da ake mafarki ne, da ko an yi mummunan mafarki in haka ne. Amma dai shiru-shiru ba ta ga ta farka ba. Ga shi duk dare da ƙyar take rantsawa saboda sai ta ji kamar an soka mata mashi a zuciyarta. Ta dinga juye-juye kenan tana numfashi da ƙyar. Kamila ma na tsaye bayan kujera duk ta rame saboda damuwa. Sai bin akwatunan take da kallo wanda ko rabin kayan ciki ita ba ta samu ba. Inna na ɗaga hannu ta ce, "To a gaskiya idan ba ganin haramun kuke son yi ma kayan nan ba. Kuma ai ya isa haka. Ganin kaya kusan minti 20 yanzu kamar waɗanda aka ajiye muku kwari. Ai yawansu ba zai sa ma a gama ganinsu ba don ma ku je. Kai wallahi ba za ma a sake buɗe kayan ba, ko ma wa zai zo iyaka ya ga akwati mu ce masa kayan miliyan 10 da dubu 10 ne a ciki. Ya juya ya tafiyarsa. Idan ana yawan buɗe akwatunan ma sai su samu matsala mu shiga uku su ce sakan muka siya." Anty Jamila da ke kan kujera ta ce, "Gaskiya kam Inna." Inna ta ce, "To kun gani ai ba a yi ma lefe kallon haramun ba. Idan an yi saisa saisa sai a tashi kuma." Wata 'yar uwar Momi da ke zaune a falon ta ce, "To yanzu yaushe za a kai kayan, Hajiya?" Inna ta ce, "A'a, wannan sai sanda Ibrahim ya sa mana lokaci. Muna isa Abujan dama sai a yi waya da Halilun ya sanar a gida ga fa mu nan za mu kawo kaya niki-niki. Kun ga ai kafin mu ƙarasa sun mana girki irin nasu ko, tunda an ce Abujan ma tana da girma." Matar ta ce, "To mutane nawa ne za su je kai kayan idan lokacin ya yi?" Inna ta kalle ta daga sama har ƙasa ta sake kallon ta da kyau ta ce, Can dai ta ce sirara ma za a tafi da su saboda matsi a cikin mota. Dama daga ni sai Jamila da wannan da aurenta ya mutu wato Kamila za mu je. Kin ga ai duk ba mu da jiki. Ita Sumayya a bar ta ta ji da jinyar goshinta da hannu kar a fama mata a hanya. Amma dama ai ba gayya za a yi ba. Matar ba ta sake cewa komai ba. Buɗe ƙofar falon aka yi Nihal ta shigo da trolley ɗinta. Inna ta ce, "Oyoyo 'yan makaranta." Khalil kan bai ji daɗin rashin ganin Nihad ba sanda zai tafi wajen ƙarfe 11:30 na safe. Wai Mami ta ce su tafi su yi gyaran gashi da Mimi. Bai san ya zai tambayi Mami wane salon ɗin suka tafi ba. Dan ya yi ta kiran layin Nihad ɗin a kashe. Mimi kuma ba ta yi picking ba. Sai ya yi tunanin ko Mimi ba ta tafi da wayarta ba. Har ya isa airport ɗin gaba ɗaya mood ɗinsa ɓace yake. Da yammacin ranar sojoji suka shigo da Hassana gidan tana ɗingishi da ƙyar, kana ganin ta kasan ta ci baƙar azaba a hannunsu. Dama ba su shigo gidan ba sai da suka sanar da Janar zuwansu.
Yana tsaye babban falo suka shigo har ɓangaren ta ta kai su suna biye da ita babu rahama a fuskar su. Janar ya bi bayan su. Tsabar yadda hannunta ke ciwo ta kasa ɗaga wani babban akwatin ta da ke ɗakin. Wani soja ya sauke mata akwatin ta buɗe lock ɗin. Ta hau ciro atamfofi kusan kala 30 wanda bata ɗinka ba. Yawancinsu sufa ne da wolan. Can ƙasan akwatin ta ciro wani envelope, sojan ya ɗauki makeken sarƙar da ɗan kunnen gwal da zobe sun kusa biyar da ke ƙasan akwatin. Tana zara ido ta ce, "Takardu fa kuka ce, kuma ga su." Sojan ya fizge envelope ɗin hannunta ya miƙa ma Janar ya amsa, ya buɗe ya ga takardun gida ne har huɗu. Ya mayar cikin envelope ɗin ya ce, "Akwai saura." Hassana ta fashe da kuka ta ce, "Ni su kenan wallahi, ba wani takardar gida." Wani naushi sojan da kusa da ita ya kai mata a baki, Janar ya miƙa musu envelope ɗin ya ce, "Ku mayar ku kulle akwatin ku fitar min da shi." Suka yi yanda ya ce. Janar na kallon Hassana ya ce, "Na baki awa ɗaya. Ki tattara komai naki ku bar min gidana da ke da yaranki gaba ɗaya." Ta fashe da matsanancin kuka ta durƙusa ƙasa ta ce, "Yaya, ka mance tsakanina da kai ne? Ƙanwarka ce ni fa. Yanzu duk inda mahaifiyarmu take za ta ji daɗin wannan wulaƙanci da tijarar da aka min, yaya?" Yana kallon sojojin direct ya ce, "Awa ɗaya za ku jira ta da komai nata ta bar min gidana ita da yaranta. Sannan ku yi alerting ɗin sojojin unguwa ba a neman ta a gidana." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita. Babu ɓata lokaci Anty Hassana ta ɗau hau haɗa kayanta tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Ga gwalagwalan nata ma duk suna akwatin. Sai ma sun buɗe wani zip ɗin za su gan su kaca-kaca sun yi na miliyan 40. Duka-duka akawun ɗin nata ko 700,000 bai kai ba, ta ina za ta fara? Cikin minti 40 ta ɗau iya abin da za ta iya ɗauka a ɗakinta ta sa su Saji dama duk suka haɗa kayansu suna kuka. Sojoji suka tasa ƙeyarsu aka fitar da su daga unguwar gaba ɗaya suka yasar da su a bakin titi. Bayan kwana 2 da tafiyar Khalil aka fara shirye-shiryen biki a gidan. Kai da ganin irin aibin da aka buga ka san bikin na masu ƙasar ne. Kusan kullum Mami sai ta fita shirye-shiryen biki. Biki ne na gani na faɗa ake shirin yi. A kwana tashi da har bikin ya rage saura sati ɗaya. Tuni Nur ta koma gidan su Nadiya ta tare a can, su ma suna nasu shirin da sauran ƙawayen Nadiya. Yau ma kamar kullum Mimi ta gama shirin tafiya makaranta ta juya tana kallon Nihad da ba ta da wani aiki sai kwanciya gaba ɗaya. A koyaushe kuma za ka ganta babu walwala tare da ita. Abincin ma wani lokacin sai Mimi ta yi da gaske take ɗan tsakura. Duk wannan abun kuma duk kiran da Khalil zai yi ma Mimi ta ba ta waya sai dai ta amshi wayar amma ba za ta masa magana ba. Da Mimi ta miƙa mata wayar take fita daga ɗakin ta ba ta waje. Har ma ya gaji da kiran ya daina. Wayar ta kuma dama ta kashe ta ajiye kusan sati 2 kenan. A daddafe iya yin kwana 12 a Germany don gaba ɗaya hankalinsa ya yi gida ba kuma wajen kowa ba wajen Nihad. Rashin maganar da take masa a waya ya dame shi sosai. Mimi ta ajiye handbag ɗinta ta zauna gefen gadon tana kallonta ta ce, "Nihad, me yasa baki maganar makarantar ki ne yanzu?" Nihad ta ɗaga kai ta kalle ta amma bata ce komai ba. Mimi ta ce, "Nan gaba za ki ji an ce exam fa, kusan wata 2 baki shiga lectures ba kuma na ga ma kamar makarantar ce baki so ko?" Nihad dai bata ce mata komai ba. Mimi ta miƙe ta ɗau jakarta ta ce, "Sai na dawo. Zan bar miki breakfast ɗinki a falon. Mami ba sai kin je downstairs ba." A hankali Nihad ta ce, "Allah ya tsare." Mimi ta fita ɓangaren Mami ta tafi za ta mata sallama. Mami na kallonta ta ce, "Breakfast ɗin fa?" Ta ce, "Eh, zan yi kafin na tafi." Mami ta ce, "To ita fa?" Mimi ta ce, "Idan ta fito za ta yi. Har yanzu tana kwance. Zan aiko Bilkisu ta kawo mata nata nan falon."
Kafin Mimi ta tafi ta sa mai aikin Mami ta kawo breakfast ɗin Nihad nan falon Mami ta ajiye. Wajen ƙarfe 9 Mami ta fita zuwa wajen wata ƙawarta wacce ita ce ta ɗora a kan lafiyayyun masu girki da za a kawo na bikin. Sai kusan ƙarfe 12 ta dawo gida bayan an mata calculation ɗin nawa kuɗin abinci zai kama a gaba ɗaya, kuma ta tura musu don tuni Janar ya tura mata akawun ɗinta. Babu kowa gidan yanzu sai ita da su Mimi da Nihad sannan mai aikinta. Hanan kuwa na can gun mahaifiyarta. Janar ma yau kwanansa 3 da tafiya Indiya domin ya yi wani check-up. Gidan gaba ɗaya shiru, dama can gidan ba hayaniya. Mami na isa ɓangaren ta ta ga breakfast ɗin Nihad har sannan ajiye ba ta shigo ba balle ta ɗauka. Mamaki ne ya cika ta ta shiga zuwa ɗakin Mimi. Sai da ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin sannan ta buɗe, kwance ta same ta saman gado ba kuma bacci take ba. Nihad na ganin Mami ta miƙe zaune a hankali. Mami ta ce, "Me yasa baki shigo kin yi breakfast ba?" Ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Mami ta ce, "To tashi ki fito ki yi." Nihad ta ce, "To." Juyawa Mami ta yi ta fita ta kira Bilkisu ta sa ta fita da breakfast ɗin ta ce, "Ki mata wani yanzun nan." Bilkisu ta amsa da ladabi sannan ta ɗau abincin ta fita. Ba a ɗau lokaci ba Nihad ta shigo falon Mami tana jan ƙafa. Hijab ne har ƙasa a jikinta. Mami da ke zaune a falon tana kallon ta ta ce, "Bari ta kawo miki wani yanzu." Nihad ta ce, "To." Za ta zauna ƙasa Mami ta ce, "Zauna saman kujera." Ba musu ta yi kan kujera ta jinginar da kanta jiki. Mami dai sai kallonta take can ta ci gaba da chatting ɗinta da sista ɗinta Hamida da za ta zo jibi daga Yemen tare da mahaifiyarsu da ƙannenta mata guda biyu. Tana sanar mata abin da za ta taho mata da shi daga Yemen. Nihad na ta zaune har bacci ya ɗan fara ɗaukar ta Bilkisu ta shigo ta ajiye tire ɗin hannunta a kusa da ita sannan ta fita. Mami ta ce, "Shiga bedroom za ki ga kafet ƙarami ki ɗauko sai ki zauna a kai. Zuwa anjima za a kawo na falon nan, ɗazu aka fitar da wanda ke ƙasa." Nihad ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Mami. Juya mata ta ga falon yake yi. Ta yi baya za ta faɗi Mami da ke kallonta ta miƙe da sauri amma tuni har ta kai ƙasa. Mami ta nufe ta da hanzari ta ɗago ta zaune tana kallon ta da mamaki ta ce, "Lafiyar ki ƙalau?" Kasa cewa komai Nihad ta yi don har sannan kanta juya mata yake. Mami ta ɗago ta tsaye tana riƙe da ita ta kai ta bedroom ɗinta. Ta taimaka mata ta zauna gefen gadonta ta ce, "Sannu." Ita dai Nihad ba ta ce komai ba sai sauke numfashi take yi a hankali. Mami ta juya ta fito falo. Shayi mai kauri ta haɗa mata a mug, ruwan zafin ma ba da yawa ba ta zuba. Da table water sannan ta koma ɗakinta. Kwance ta ga Nihad gefen gado idonta a rufe. Mami ta ajiye mug ɗin shayin da ke hannunta. Ta ɗago ta ta ce, "Tashi ki sha shayin. Dare ya yi." Nihad ta miƙe zaune a hankali Mami ta ɗau mug ɗin ta miƙa mata. Amsa ta yi ta kai baki ta fara shan shayin. Mami ta juya ta fita daga ɗakin. Ko rabin shayin Nihad ba ta yi ba ta ajiye da sauri tana toshe bakinta. Ba ta san sanda ta zabura ta miƙe tsaye ba har ta nufi ƙofa. Ganin aman ya riga ya taho mata kawai ta dawo ta shige banɗakin Mami. Nan ta dinga kwarara amai. Mami da ke falo ta miƙe da sauri ta koma ɗakin. Dan a buɗe ta bar ƙofar shi yasa ta juyo da ta jiyo kakarin amanta. Banɗakin ta shiga ta dafa ta tana kallon ta ta ce, "Sannu." Nihad ta kasa cewa komai. Bayan ta wanke bakinta Mami ta cire mata hijab ɗin jikinta sannan ta koma ɗakin da ita ta zaunar da ita gefen gado tana mata sannu. Nihad ta kasa ci gaba da zama kawai ta kwanta gefen gadon. Gadon Mami ta koma banɗakin ta don ta gyara. Ko da ta fito bacci ta tadda Nihad take yi ta fita falon ta ɗau wayarta ta kira Dr. Rukayya. Bayan sun gaisa ta ce mata ta zo gida za ta duba mara lafiya. Mami na ta zaune falonta bayan minti 30 da kiran Dr. Rukayya aka buɗe ƙofar falon. Ta daga kai tana kallon sa ya ƙaraso ciki da sallama ya zauna saman kujera.
Ya cire face cap ɗin shi sannan ya gaishe ta. Mami ta amsa ta ce a hanya? Ya ce alhamdulillah, ya gida? Ta ce lafiya lau. Ta ce dama tafiyar ta sati 2 ce. Ya ɗan shafa kansa ya ce eh. Mami ta ce okay. Ya ce na ga ba kowa a gidan, Mami. Mami ta ce Mimi ta tafi makaranta, Nur na gidan su Nadiya. A hankali Khalil ya ce okay. Mami bata sake ce masa komai ba. Bayan 'yan sakanni ya ce Hanan kuma fa? Mami ta ce washegarin ranar da ka tafi ita ma ta tafi Kaduna. Ya ce okay. Suna ta zaune a falon kusan minti 5 bai ce mata komai ba, ita ma haka. Wayarta ne ya fara ringing, tana duba ta daga Dr. Rukayya ce. Mami na ɗaga ta sanar mata tana compound. Mami ta ce okay, bari Bilkisu ta ƙaraso ciki da ke. Mami ta katse wayar ta kira Bilkisu, shi dai kallon Mami kawai yake. Ya rasa ta ina zai ce mata ina Nihad. Dan yana shigowa gidan ɗakin Mimi ya fara nufa, amma ya ga ba kowa a ciki. Ya koma ɗakin baƙi da ke ɓangaren Mami, nan ma ya ga ba kowa ciki. Har Mimin ya kira ya ji inda suka je, amma ta ce masa ai ita tana makaranta. Nihad kuma tana gida ta bar ta. Mami na gama waya da Bilkisu ta ajiye wayar gefenta, jinginar da kansa ya jikin kujera yana kallon ta. Mami ganin kallon da yake mata ta ce, to sai ka tashi ka je ka yi wanka ka nemi abin da za ka ci ka bani waje ko? A hankali ya ce I'm okay. Mami ta ce to ka bani waje, za a shigo min da baƙuwa yanzu. Cike da ƙarfin hali ya ce Mami, tare suka fita da Mimi ne? Mami ta cewa sai kuma ya kasa cewa komai. Mami ta ce ba ka da lambar Mimi ne? Ya yi shiru yana kallon ta, ba ta sake kallon inda yake ba har Bilkisu ta shigo da Dr. Rukayya. Khalil ya dinga kallon ta. Ta gaida Mami da ladabi, Mami ta ce sannu da zuwa Dakta. Dr. Rukayya ta kalli Khalil. Murmushi kwance fuskarta ta ce barka da rana, ranka shi daɗe. Kwana da yawa. Ta ce ai kam ka ɓuya. Mami ta miƙe ta ce mu je ciki. Dr. Rukayya ta bi bayan ta zuwa bedroom ɗinta. Khalil ya bi su da kallo har suka shiga. Kasa daurewa ya miƙe ya bi bayan su.